Da gaske karen sarkin dawa ya fi matarsa da daraja, zai iya ba karensa abinci ya bar matarsa ta kwana da yunwa?
To wannan kamata ya tuntuɓe shi, amma ya za a yi kare ya fi mata daraja in ba hira ake wa sarkin dawa ba? Ai kaga in dai gaskiya ne sarkin dawa yana da kare ko, Kabiru?
Na'am.
Amma za ka ga karensa a kwararo yake kwana, matarsa kuma a ɗaki take kwana, Kabiru. In dai karensa zai kwan a titi, matarsa ta kwana a soro, to me yasa za a haɗa karen sarkin dawa da matar sarkin dawa? Ai wa sarkin dawa sharri, Kabiru. Wannan ba zancen gaskiya ba ne.
Dalilin kawo wannan magana, Buba Galadima ne ya magana.
Buba Galadima namu?
Ya ce ba mutum ba mai numfashi ko gawa suka tsaya a ADC a kowace ma irin jam'iyya sai sun kada shugaba Tinubu.
To ai daman su gawan ne su gaba ɗayan su, da su da jam'iyyar su, ai kowanne gawa ne. In yayi wannan misalin, ai ka san gawa ma tana yatsi ne aka ce sabo da yi. Ai su daman yan faɗa ne da abin nan da babu. Ka san wai mutum ne ba da gado ya zo ya ce a bashi gado, Kabiru.
To ba a
Irin rigimammun nan na gargajiya.
Na'am.
Shi kuɗi komai nasa ya ƙare, sai ya ce yana da gado a gari. Dan ana aka haifi gyatumarsa, ya san magadansa, kuma ya je ya dinga bincika a bashi gado. Ita kuma gyatuma tun kan ta mutu ta sai da kaya, ta karɓa gado ta sayar.
Subhanallah.
Ya ce wai da aka gaya masa, ya ce wannan nata ta sayar, yanzu nasa ya zo karɓa. To ita ma suke yi abin da suka ɗauka fa su ‘yan kansu ne ma, ba za a juya su ba, ba ma ƙasa suke wa shidima ba, su ba ma za su bi doka ba, ba ma wanda ya isa. Kowa ƙarya yi. Mu addu'ar da muke yi kenan mu bayan Allah, abin da ya dame mu kenan.
Idan akuya ta tsinke ta kai kanta mahauta, gadara ko rashin hankali wanne ne ya same ta?
To ai ko matsiyar mahauci da ya bari a ciniki ko?
Eh.
Eh, ko matsiyarsa dan ya ga akuya mahauta ai ya ce ina mai akuyan nan ko?
Garba Kore ya ce a sani jam'iyyar ADC ta zama tsamma da jini. Duk wani mai hankali da tunani zai ɗauka yaya da ya huta da ƙuda. Ya ƙara da cewa in dai ba rashin mafaɗi ba, nan da zuwa baɗi ba su da wani mabuɗi da za su iya buɗe kunnuwan 'yan Najeriya su sauya su daga tsarin jam'iyyar APC a irin wannan tsari da ake tafiya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmad Tinubu.
Kaga dai yadda aka taru aka yi wannan abu da ake kira convention a waccan jam'iyya da babu ita, jam'iyyar ADC. Abin da nake mamaki da 'yan mutanen nan, wato su shugabannin nan namu, duk abin da ya zama doka ne sun sani, duk abin da ya zama saba doka ne sun sani. Mutanen da suke magana za su gyara Najeriya, na kai bai iya ba, su za su zo su yi abin da ya kamata. Amma abin mamaki ga sunan suna ta aran hanya, suna ta aran hanya, irin abin nan da direbobin gagararin direbobi suke yi, Kabiru.
Kana kallon sun ba titi sun faɗa kwaliya?
Sun bar titi sun fada garari, kuma babban bala'in ma jirgin kar suka tara.
Gashi an ce wakilan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ba su halarci taron ADC na ƙasa ba da ta gudanar.
To ita hukumar zaɓe Babu zaɓe, ai ba zaɓe aka yi ba.
Ina matsayin wannan zaɓe?
Ita hukumar zaɓe ai ta san kotu, ta san dokar kotu, ta san shari'a, su ma sun sani. Ai su daman yan faɗa ne da abin nan da babu. Ka san wai mutum ne ba da gado ya zo ya ce a bashi gado, Kabiru.
To ba a
Irin rigimammun nan na gargajiya.
Na'am.
Shi kuɗi komai nasa ya ƙare, sai ya ce yana da gado a gari. Dan ana aka haifi gyatumarsa, ya san magadansa, kuma ya je ya dinga bincika a bashi gado. Ita kuma gyatuma tun kan ta mutu ta sai da kaya, ta karɓa gado ta sayar.
Subhanallah.
Ya ce wai da aka gaya masa, ya ce wannan nata ta sayar, yanzu nasa ya zo karɓa. To ita ma suke yi abin da suka ɗauka fa su ‘yan kansu ne ma, ba za a juya su ba, ba ma ƙasa suke wa shidima ba, su ba ma ba za su bi doka ba, ba ma wanda ya isa, kowa ƙarya yake yi.
Alhaji Garba, idan kura ta yi shiru ga tambaya.
To.
Ƙoshi ne ko shirin sata, wanne ne a ciki?
Ba dai wanda zai yarda da ita. Ko ta yi shiru, ko ta ƙoshi, ko yunwa take ji, kai dai karka sake mata. Shiru ma ai magana ce, Kabiru. A gobe
Ba haka tsammanin mutanen nan na 'yan sabo tafiya akwai abin da suka dogara da shi suke kuma takama da shi.
A duk dai wanda yake da hankali da Allah ya dogara. In kuma dokar ƙasa ce sai ya bi dokar ƙasa. Amma duk wanda yake aron gama da dokar ƙasa, to in ka bi shi a hankali zuciyarsa ma ba Allah ne a ciki ba. Rigima yake nema kawai.
Ba haka tsammanin gani suka watakila hukumar zaɓen ba ta tare da su, ba za ta yi musu adalci ba.
To hukumar zaɓe ba ita ce kotu? Ai kotu ce ta ce ga doka, ga yadda ta yi doka. Kuma Kabiru, su mutuwa suka yi ba wanda ya hana su, ba wanda ya sai ya sa su. To waɗannan ne za su zo su yi mana adalci? Bayan mutane ne da suka je suka yi laifuka guda uku ga suna idan jama'a. Na farko suka kwaci jam'iyyar da ba tasu ba, wai masu adalci ne suka ƙwace wa mutum jam'iyya tun kan su kafa gwamnati. Masu adalci.
Amma wanda ake kallo a matsayin jigon haɗa wannan fitina, wato Nafi'u Bala.
To.
Yanzu haka jam'iyyar ADC tsagin jihar Gombe ta dakatar da shi baki ɗaya daga jam'iyyar ma.
To da shi da Atiku kenan dakatattu ne yanzu.
Eh.
Ko an dakatar da shi a Adama shi
Amma ya magana ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, ba wanda ya isa.
To shi wannan ko bai zagi uban kuturu bai ba a hankali, tun da magana ake ta siyasa. Amma shi da ya ce uban kuturu ya kaɗan, ai dama haka suke gaya 'yan Najeriya ba. Shi wannan kuturu dai da Allah ya yi shi, mun yadda ubansa ya yi kaɗan, amma shi ko zai fasa ƙwarya. Kuma kowa yana kallo fura za ta juye, za a juya fura a karɓa ruwanmu. Ai kowa ya ce ire da zafi bakinsa ko, Kabiru?
Alhaji Garba, ga wata tambaya.
To bismillah.
Da gaske karen sarkin dawa ya fi matarsa da daraja, zai iya ba karensa abinci ya ban matarsa ta kwana da yunwa?
To wannan kamata yi a tuntuɓe shi, amma ya za a yi kare ya fi mata daraja in ba hira ake wa sarkin dawa ba? Ai kaga in dai gaskiya ne sarkin dawa yana da kare ko, Kabiru?
Na'am.
Amma za ka ga karensa a kwararo yake kwana, matarsa kuma a ɗaki take kwana, Kabiru.
An ce duk wahala sai ya ba karensa abinci ne ai.
To bai kamata a yi wa sarkin dawa shar ba. In dai karensa zai kwan a titi, matarsa ta kwana a soro, to bai sa za a haɗa karen sarkin dawa da matar sarkin dawa? Ai wa sarkin dawa sharri, Kabiru. Wannan ba zancen gaskiya ba ne.
Dalilin kawo wannan magana, Buba Galadima ne ya magana.
Buba Galadima namu?
Ya ce ba mutum ba mai numfashi ko gawa suka tsaya a ADC a kowace ma irin jam'iyya sai sun kada shugaba Tinubu.
To ai daman su gawan ne su gaba ɗayansu, da su da jam'iyyarsu ai kowanne gawa ne. In yayi wannan misalin, ai ka san gawa ma tana yatsi ne, aka ce sabo da yi.
Gawa da yatsi ne.
Eh, ina jin murguɗa baki take ba, ka san ko ta mutu an ce sai ta yi murguɗa baki.
Rashin aikin yi sammakon gaida maƙiyi.
Yawa, to tunda ita kanta, to Allah ya kai mu gawa ta kada Tinubu.
Ba ka tsammanin suna da wani shiri a ƙasa ɗan gaske?
Wai Kabiru, waye ce kara kada Tinubu ne? Waye? Waye ce kasa kada shi ne wai? Mu fa bari ka ji, Kabiru.
Na'am.
Duk masu wannan maganganun da zage-zagen da suke, mu abin da muka ce Allah ne gatan Najeriya. In Tinubu ne yake cutar da Najeriya, ko an ce a zaɓi Tinubu, Allah ba zai bar Tinubu ba. Ka yarda da wannan?
To fa.
Idan kuma Tinubu ba cutar da Najeriya yake ba, shar ake mar. Abin da Najeriya take ciki duk laifinmu ne gaba ɗaya. To Allah zai kuma bai Tinubu. Mu abin da muka dogara da shi kenan. Ba sai mutum ya fito yana zage-zage yana mummuna addu'a ba. A'a, ka gaya wa Allah bukatunka. Abin da yake damun Najeriya, in Tinubu ne, Allah kar ka bai Tinubu Najeriya. In ko ba Tinubu ba ne, yana iya ƙoƙarinsa, Allah ka maimaita Tinubu gwamnatin Najeriya. Mu addu'ar da muke yi kenan mu bayan Allah, abin da ya dame mu kenan.
Idan akuya ta tsinke ta kai kanta mahauta, gadara ko rashin hankali wanne ne ya same ta?
To ai ko matsiyar mahauci da ya bari a ciniki ko?
Eh.
Eh, ko matsiyarsa dan ya ga akuya mahauta ai ya ce ina mai akuyar nan ko? In dai yana da gaskiya.
To fa.
Ai ba daga nan ta zai yanka ta ba. Ya san tasa, ya san ba tasa ba. Kuma yawanci mahauta ai awaki suna da lamba ko? Za ka ga wannan tasa lambar ta kaza, ga wannan ya danganta. Amma dai daga nan akuya a mahauta ai ba shari'a yanka ce ta kama ta ba. Ba zai yiwu ba.
An ce batacce akuya a mayanka ta kowa ce.
A ta barayi ce dai, sai dai barawo. Amma ai kowa ya san kayansa, in aka halatta a barawo wannan dama aikinsa dai ya faka ya ɗauka wa.
Wani abu ne ya bada mamaki 'yan Najeriya suke tofa albarkacin bakin su.
To da aka yi mai?
Fadar Bila ta ce a yanzu haka Najeriya ta fi Amurka da Birtaniya samun ci gaba.
To ai kaga mu ba za mu iya sani ba, dan ni da kai ba wanda yake cikin Bila ko?
Ne hanya ba ban taɓa bi ba balle in santa na baba.
To Amurka da Birtaniya ko ba mu taɓa gani ba bare mu ba da shaida. Wannan ai kaga zance ne.
Wannan ma kai dan Adamawa ya tsaya ma wataƙila sai ka leƙa.
A'a, ni wannan zance da nake yi zance ne da nake yi dan Allah dan kai da ka gane.
Eh.
Su suka san Bila, su suka san su suka
Kana nufin babu kuɗin sadaka, babu kuɗin laraba, makarantar nan ta ɗore haka?
Ka kwantar da hankalinka, ai ansa wannan tambayar sai su za su ansa ta. Eh.
Amma aka ce abokin da maguza na ga kuna tare.
Eh, haka ne, abokin da maguza, amma ka san ai mijin muguwa yayi wata magana ko?
Me mijin muguwa me ya faru ga shi?
Ai mijin muguwa ne wato ya mata saki uku ya ga wani yana rawar jiki. Ya ce Allah sarki wane, in dai halin wancan ne Allah kar ya canza mata hali, da kanka zaka gudu.
To fa.
A kaga ita duniya haka take ai, amma mu ba za mu ba da wannan shaida da suka bayar ba, sai dai mu ce Allah sa gaske ne, Allah sa ya zama gaske.
To amma dan me aka ce idan miciji ya dariya akwai wanda zai kuka a kusa?
To in dai kaga ya dariya ba ai yayi kisa, da wahala ba kisa kai yayi ba, mugu mugun banza.
Kai na baba.
Allah ka raba mu da dariyar maciji, Kabiru.
Ga kuma kare mai tsoro an ce baya bacci da zuciya biyu.
Ai ko shi zai fi gudu, dan duk matsoraci a karnuka ya fi gudu, Kabiru.
Eh.
Eh, ai dan kara kama shi aka yi.
Na ga ka turo min labarin mataimakin shugaban kasa, shi ma dai ya ɓara dai haƙurinsa a wannan kara.
To ai zantuka ne na gaskiya yake tunawa Atiku. Abin da Bahaushe ya ce zaki bari da musa bari. Ita dai rigar da Atiku isa har yanzu ita kashin Shatima yake ciki ko? Shi Atiku dai ba ya raina rigar kashin Shatima ba yanzu. Ko zai raina ne, Kabiru?
Ina wane nan?
Yawwa Kabiru, to abin da yake gaya wa Atiku tuna mara yake yi. Ya tuno masa abubuwan da suka faru a baya da ya dinga yawan 'yan Najeriya.
Kalmomi na talaka addu'arsa ba ta karɓuwa. Duk ka tuna aiko?
Amma ya ce akwai wata hanyar Ganye ma bai iya gyara ba a lokacin yana mulki.
Eh, duk ya mar gori, wannan gori ne ya halatta kuma ya mar gori. Kai da kake cewa za ka bai wani riga, amma kai ka rasa riga, ba ka da riga a wuyanka. Daman can ai Bahaushe ya daɗe yana wannan kalma, ya ce kowa ya ce zai baka riga.
Amma fa Atikun ya mai da raddi mai zafi, ya ce baya ganin girman manyan arewa.
Dan shi an ji nasa bakin, shi ko na Kashin Shatima ba mu jin da ya raina yan are. To amma dai ma wani abu ne dai fadarsu na manya, Garba kare zake ko Kabiru.
Har ya ce inda da wannan waya girme shi bai kamata ya gaya mai magana ba.
Eh, to ai siyasa ce. A siyasa ai ba tsoho ba yaro an gaskiya ta zo. Ko? Eh, da abin da ya kamata na gaskiya.
Wannan fatan mu leƙa jihar Yobe.
To mu je Yobe, garin Mai Mala.
A yanzu haka gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin Mai Mala Buni gwamna ta gudanar da shirin horar da almajirai sana'o'in dogaro da kai.
To ai da ka zuba Mai Mala ido daman ka san ai gardi ne ko?
Ha wani baba.
Ai zuba mara ido ka gani, ai gwanin rubutun allo ne. An san darajar warka, ai waraka ana ƙoƙari a karya waraka kuma ai rubutu.
Ga warka ga alƙalami a kwana ana musaffa da satu.
Yawo ga
A ji alaƙa a cikin tsakali.
Yi ga allo mai izu 5. Kaga aiki sai mai shi. To ai kaga Mai Mala babban malami a arewa. Manya da kuke addu'a Allah yake karɓa. Allah sarki. Mai Mala mun gode. Kuma wani abu da za yi wa almajirai, Allah ya baka ladan, Allah ya tabbatar da wannan aiki.
Ba zaɓe ne to ba da Garba ana buƙatar su kwana suna addu'a da lallashi.
Eh, to ai dama addu'a ta mumuni ce, addu'a makamin mumuni. Allah ka ba mu sa'a. Ai ya halatta dan Najeriya ya addu'a. Ai dan Najeriya yanzu ne ma yake buƙatar addu'a, Kabiru.
Daga an gama zaɓe matsalar tsaro za ta kuranye a Najeriya, in ji Akpabio, shugaban majalisar dattawa. Ya ce a yanzu ma saboda shugaba Tinubu ake wannan al'amari domin 'yan Najeriya kar su ƙara zaɓarsa.
Wallahi an matsa sai an bata masa suna. A bullo da wannan fituna ta gabar, bullo da ita ta kudu, a bullo da ita ta arewa, a bullo da ita ta yamma. Ni abin da yake bani mamaki da mutane, Kabiru.
Na'am.
Sun kasa gane cewa Ubangiji ne ya halarci Tinubu, Ubangiji ne ya halarci sarkin malamai ko?
To fa.
Ubangiji ne ya halarci fasto ko? Ya halarci girin da kadi da kuke faɗa a kira ko?
To Najeriya tunda an ce tana ta gilu-gilu a hannun sai aje kawai, ba wanda zai iya ma.
Amma ka san mu muna faɗa ko ba yanzu ba. Idan da wannan ya fi Tinubu, Allah ka kawo shi ya kada Tinubu. Duk wanda yake da gaskiya ya dogara ga Allah, ya ce Allah idan Tinubu akwai wanda ya fi shi, ka kawo mana shi ka kada Tinubu. Ni na faɗa addu'a ai ba abin kunya ba ne ka faɗi gaskiya. To menene sai ka tsine wannan, ka tsine wannan, ka tsine wannan za ka yi siyasa? Ka bar wa Allah zaɓi. In akwai wanda ya fi Tinubu a Najeriya yake neman Najeriya, Allah ka bashi ka sauke Tinubu. Ai ba abin kunya ba ne wannan addu'a.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwọn ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.